A jama'a, assalamu alaikum. Wato ban samu na bidiyo ba akan update akan wato tattauna da ake yi tsakanin wato ƙasar Iran da ƙasar America a batu na nukiliya. Na yi muku update akan tattaunawa na farko har zuwa na huɗu, amma ban samu na yi na biyar ɗin nan ba saboda abubuwa da suka faru a Najeriya, inda na karkata akan bidiyo da na yi akan abubuwa da suka faru a Najeriya, irin hare-hare na Boko Haram da insecurity da ake fama da shi da kuma da sauransu. To, an yi wannan zama na biyar, wato fifth round na tattaunawa wato akan nukiliya, batun nukiliya na Iran, wato tattaunawa sulhu tsakanin America da ƙasar Iran. A ranar 23 ga wannan wata aka yi wannan tattaunawa a karo na biyar a ƙasar Rome, a nan ƙasar Italy kenan, wato Rome, a inda as usual aka zo akwai irin su Sayyadi Abbas Araghchi, akwai irin su Steve Witkoff, akwai irin su Abul Sayyadi Badar Abul Sayyadi, wato mai shiga tsakani a Iran da ƙasar America a tattaunawa nukiliya ɗin nan. To, an yi a Rome. Har ila yau shi Badar Abul Saidi shine mai shiga tsakani, kuma har ila yau su Sayyadi Abbas da su Witkoff su ne masu wakiltan Iran da America. An tattauna, an ci gaba da tattaunawa, amma ba a kawo ƙarshe ba a wannan zagaye na biyar ɗin, a inda wato abu biyu ne har yanzu ba a gama amincewa da su ba. Ita ƙasar America tana buƙatar wato ita Iran gaba ɗaya ta ruguza nukiliya ɗinta ta dawo zero level, a inda ita kuma Iran ta ce ba zai yiwu ba ta ruguza nukiliya ɗinta ta dawo zero level, saboda ita civilian domestic nuclear enrichment ɗinta is a no-go area, wato ma'ana wato nuclear ɗinta na wato ai na gida, wato na sadar da na gida, ba wai batun ka ba yana generator akan akwai abin take cewa medical isotopes and medical safety. Duk akwai wani nuclear enrichment din suke amfani da shi scientifically wajen medical isotopes da sauransu, ba wai na weaponization ba ne. Sannan kuma idan aka ce ta ruguza zero zero level, wato kenan zai affecting din wato advancement ɗinta a medical technology da sauransu. To, inda ita America ta insisting sai an kai wannan zero level, amma America tana dilly-dallying akan point guda biyu ne: ko ta ruguza zuwa zero level, a wani ƙaunar su ce a ruguza zuwa zero level, a wani ƙaunar a ce a bashi a 3.6%. 0.6% shine wannan yarjejeniyar da aka yi na 2015, a inda saboda janyewan America a Iran ta dawo da nuclear enrichment ɗinta da sauransu. To, ita Iran ta ce ba za ta saɓu ba su yi dismantlement zuwa zero, da yanzu fa suna 60%, su ruguza zuwa 0%, wato complete dismantlement kenan. A inda ta ce saboda wannan area ɗin da take magana a kai, ita ba tana ba ta da wani muradin weaponization na nuclear ko na haɗa makamin nuclear. A'a, duk abin da take tana yi ne akan domestic purpose na nuclear enrichment, wato akan electricity, akan medical isotopes, akan biosafety da sauransu. Duk through enrichment process na nuclear, uranium enrichment zai enable ɗinsu su yi wannan abubuwa, ba lallai through way for military grade or for military purposes ba. To, saboda haka kuma a shirye take tsab ta ba wa America inspectors su zo su duba, wanda ke a kwanan nan shi wato Janar Muhammad Islam, wato ya yi fito, shine shugaban IAEA na Iran, wato shugaban makamashi na Iran, ya fito ya ce su a shirye suke su baiwa ita kanta American su zo su yi iya binciken su su gani in akwai wani weaponization na nuclear, in akwai wani intention na wato yin nuclear weapon. Dukkan intention ɗinsu ko kuma muradinsu shine su yi nuclear enrichment for domestic electric purposes, for medical purposes, for engineering purposes and the rest, not for military purposes. So da haka a shirye suke su baiwa IAEA na duk duniya su zo, su Rafael Grossi, a su riƙe su baiwa American IAEA na America su zo su iya binciken su su gani. To, a nan abinda ake tattauna kenan. A ita kuma Iran tana buƙatan lalle a ɗauke mata wannan takunkumi gaba ɗayansa, a inda ita America ta ce to za ta ɗauke takunkumi, amma sai an complete dismantlement. To, a nan aka tsaya. Ita America tana weighing ko ta bari Iran ta developing, ta maintaining wannan domestic nuclear enrichment, wato bunƙasa nuclear amma na amfanin gida, ba na yaƙi ba. To, A yanzu a nan haka a nan aka tsaya a fifth round, a wannan zagaye na biyar din a haka aka tsaya. Ok, duk sun fito sun yi bayani. Bangaren America sun yi bayani, sun ce ana nan ana ta ci gaba da fahimtar juna. Bangaren Iran sun bayani, sun ce ana nan ana ci gaba da fahimtar juna, sai dai kawai wannan wurin cewa ita Iran ta completely ta ruguza nuclear ta nan ne inda aka samu cikas, wanda ke har yanzu suna ta tuntuɓa, wanda ke kuma sun yi alkawarin za a kuma shiga wani zagaye. To ana sa ran in aka kuma shiga wani zagaye, aka kuma shiga wani zagaye, za a kawo ƙarshen wannan abu. To ita kuma daga can ɓangare, bayanan sirri ya nuna cewa ƙasar Isra'il tana can tana ta shirye-shiryen afka ma ƙasar Iran a inda take bunƙasa wato area ɗin nuclear site ɗinta, wato wurin da suke wannan enrichment na uranium ɗin Iran. Wata ƙasar Isra'il tana nan ta gama shiri, tana shirye-shiryen ta afka ma wannan wurare. A ƙasar Isra'il ta samu, ƙasar Iran ta samu bayanan sirri, a har CNN ta fito ta yi magana akan wannan bayanan sirri na cewa Iran tana, Isra'il tana nan ta gama shirye-shirye za ta afka ma waɗannan wurare inda Iran take wannan bukasa. To inda ita Iran ta aiki a Abbas Araghchi ya tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ya karanta wata letter wanda Ayatollah Khamenei ya ba wa shi Abbas Araghchi ya je karanta a Majalisar Ɗinkin Duniya, duniya ta sani cewa Iran tana sane Isra'il tana so ta afka mata, wanda yake ta kare dokan ƙasa da ƙasa. Sannan ita kuma ba za ta yadda ba inda har Isra'il ta afka ma wannan ɓangare inda take bunƙasa nukiliyan ta na gida, to ba za ta yadda ba, ita ma za ta mai da martani. Kuma sun san irin salon afkawan da za su yi din, kuma sun samu bayanan sirri na haka. Kuma wannan bayanan sirrin har ya tafi gaban America. America tana sane da wannan bayanan sirrin, a inda a fakaice Donald Trump ya nemi ya gargaɗi Netanyahu akan wannan attack ɗin da yake so ya kai wa wato sansanonin nukiliya na Iran. Abin da isa Donald Trump ya gargaɗi Netanyahu, saboda har yanzu ba a san status na nuclear program na Iran ba. A'a, sun kai ga level ɗin gama wani nuclear ne ba a sani ba. Kada Isra'il ta kai hari wannan wurare a bayan watakila Iran sun riga sun gama nuclear ɗinsu, su je su tsokulo, a zo a samu matsala. Saboda duk inda aka kai mu nukiliya wanda aka gama, aka kai ma wannan wurin hari, ba ƙaramin barna zai jawo, zai jawo mu ƙasar barna, zai jawo har ƙasar Isra'il zai shafa, har sauran ƙasashe zai shafe su. So haka dole su taka tsantsan. Shi kuma Netanyahu ya nuna cewa ai ba su gama ba, su suna da bayanan sirri ba su gama ba, amma suna kiris, suna kiris wani abu kawai za su hada su tashi nukiliya. Sun san da wannan. Shi yasa Netanyahu through Mossad suka shiga suka zakulo wannan bayanan, suke so su nuna a duniya fa saura kiris ita Iran ta hada wannan abun. Shi yasa suke so su ruguza kafin su hamu su hada wannan abun. To amma shi Trump ya ce babu hannunsa a wannan, tunda ana nan ana negotiation, ana tattaunawa na sulhu tsakaninsa da ƙasar Iran. Kuma yana tunanin a kwanan nan shi Donald Trump ya ce yana ya ga alamun za a samu sasanci tsakaninsa da ƙasar Iran. So bisa ga dukkan alamu, a wannan tattauna da aka yi na zagaye na biyar ɗinnan da aka yi, ya nuna cewa ana samun ci gaba. Haka ita ma Iran ta ana samun ci gaba, sai dai kawai wannan matsalan wanda ke daga baya, akwai ƙasashe irin su Rasha, irin su China, su ma duk suna sa baki, sun sassa baki na a bar Iran ta developing nuclear ɗinta, amma for civilian purposes, kamar yadda aka yarjejeniya 2015, for civilian purposes, kada ta wuce ta kai military purposes. Su ma su sa hannu kamar yadda aka sa hannu a wannan lokaci. So Donald Trump yana iya yarda da wannan, Iran ta tsaya a 3.6, wanda ke Iran za ta iya yarda. Ina gama abin da zai faru kenan, saboda ita Iran ba za ta yarda ta dawo zero level ba. A ƙarshen ta za a yadda a wannan 3.6 level din, wanda zai enable ɗinta for domestic purposes, for medical isotope, for biosafety, for engineering, for medical, for electrical and what have you. Duk wannan zai iya bata wannan, sannan kuma a ɗage mata takunkumi gaba ɗaya. To amma ita Netanyahu yana nan ya gama shirye-shiryensa zai afka, amma kuma yana nan yana jira a watakila, saboda Donald Trump ya ce ya yi hattara hattara da yana gawa Netanyahu, wanda har ya so dan kawo musu hatsaniya tsakanin America da ƙasar Israel, a inda ƙasashen Turawa ma suka ce ba ruwansu da irin abubuwan da shi Netanyahu yake yi. Saboda haka it is high time a taka wa Netanyahu birki, saboda yanda yake abubuwa with impunity da abubuwa suke faru a Gaza da ƙasar Iran.